Salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 15 daidai yau ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijira daga Makka zuwa Madina ta manzan tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kuma 25 ga watan Maris ko March 2024. To, tambayoyin da muke da su kafin mu kai gare su, akwai bayanin da al'imam Ibn Taymiyyah yake yi. Ya ce bushra, ya ce ya man mata ala sunna fa bashir, ya man mata ala sunna fa bashir, hasu uku. Ya kai wanda ka mutu akan sunna, bishara ta tabbata gare ka. Ma'ana dai saƙo ne ka kowa ya rayu akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya mutu a kai, a kul ahir ya kuskura ya kauce zuwa ga bid'a da soye-soyen zuciya. Wannan saƙo ne muhimmi da ya kamata. Ɗaya kenan. Na biyu, cewa suka yi Ramadan gashi nan ya kai ga gangara, ya kai tsirin shi dan an raba tsakiya yanzu. Ya ce to ku ƙara dagewa kan maimaita aiki. Lokacin da Ramadan ya fara sauka, ko kuma sai ku ƙara hawa kan yawaita aiki, yawaita azkar, yawan istighfari, saboda dama ce. Sadaka a yawaita gwargwadon hali, da yawaita faɗin la haula wala quwwata illa billah. Allah ka datar da mu. Na uku, wani ɗan uwa ya turo min wani saƙo cikin manyan da muke da su, cikin 'yan siyasa ne a nan Kano. Wato clip ne na yana tumala ya kamata fa ku tashi tsaye saboda waɗannan mutane sun su kawo ma Kano rashin kwanciyar hankali ne. Da na duba sai na ga wai Kiristoci ne suke taron wa'azi a Kano, suke cewa ga munan a Kano, a garin Kano, ga waɗannan kuma mata da hijabi, ga sun duk sun karɓi Yesu Almasihu, wai a Kano suke wannan wa'azi. To sai na ce da shi a cikin saƙo, na ce eh, wannan gaskiya ne, amma ba sai ku tashi ba, cewa za ka yi sai mu tashi gaba ɗaya, har da kuma. Ba abu ne ku ce to a turo malamai ba, abu ne wanda yake na hatsari, wanda yake kuna ciki muna ciki mu haɗu. A daina tunanin abu kaza ku tura wa malamai, harkar ku daban tamu daban, 'yan kasuwa daban, siyasa daban, malaman daban. Wannan hatsari ne. Haɗuwa ake a ceci al'umma idan barazana ta kai gare ta. Ɗaya kenan. Na biyu, wani ai ƙarya kawai, ƙarya suke yi, ƙarya ne. Domin me yasa ya zama ƙarya? Ko da kun ce wai da hijabinsu wai a Kano suke yi, yaudara ce. Na sha gaya muku dama, addini wanda ya ginu ba akan dalili ba, hanyar mika addinin gaba shine a yi yaudara da makirci. Shi ko musulunci ya fi ƙarfin yaudara. An gane? Domin sai ka tambaye wannan magana a Kano, a wace unguwa, a wani wuri, a ina aka yi haka misali. Ƙaddara ma je ka an yi, to kuma sai me? Ita ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya ai. Musulunci baya yaudara. Saƙon shi nagartacce ne. Jin musuluntar da ake ana shiga musulunci ya ɗan ɗimama ƙwaƙwalen wasu kafiran, suke ganin bari su fito ta hanyar dabara da hikima da yaudara, ga sunan da hijabi, a ba da kuɗi da abinci da sauransu misali. Zuma kullum ba ta buƙatar talla, maɗi ke buƙatar. Kuma ku sani addinin Allah, Allah na cewa innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun wal ladhina kafaru ila jahannama yushrun. Allah ya ce kafirai arna suna ci gaba da kashe wai kuɗi wai dan su toshe, dan su kayar da addinin Allah ƙar. Allah ya ce ƙyale su, za su kashe, amma kuma za a rinjaye su, ba inda za su tafi, kafirai zuwa wutan jahannama za a tara su. Saboda haka muga kafirai suna yaɗa yaudara yana tabbatar maka da gaske Qur'ani. Allah ya ce za ku yi, kuma gashi nan kuna yi. To kaga wannan mu ya ƙara mana imani ne. To Allah da ya ce za ku yi, gashi nan kuna yi, kuma ya ce za a samu galaba a kanku, ba za ku kai ko ina ba. Kuma duk wanda ya ɓace gabarin hanya, gaskiya za ta dawo da shi ya gane ainihin gaskiyar. Sai dai kowa ya tashi, ba magana ba ce to malam ku tashi tsaye, sai ka ce mu tashi tsaye da mu da ku da kowa. Kar ka ce malam ga lokacin ku, kai ma kana neman aljanna, nema ina neman aljanna.
Ya kamata mu waye, mu tashi daga irin wancan rashin thaqafa, rashin fahimta da rashin wayewa. Ka ɗauka musulunci a yi ta suwa ne kawai. Namu ne gaba ɗaya. Yadda muke neman aljanna haka kowa ke neman aljanna. Ko wani da ofis ɗin shi, wani da damar shi. Ka kalli ƙasar nan a yau, sai ka iske idan wasu mu sun samu dama, ba ruwansu da wata Federal Character Commission. Ba magana Character Commission. La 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 la. Ma'ana menene Character Commission? Hukumar raba daidai. Tunda Nigeria ce, muna da ƙabilu da yawa, da yankuna da yawa. Saboda haka mukamai, in ka tashi ba da mukami, ba da mukami ya nuna daidaito tsakanin jihohi gaba ɗaya. Ina ruwansu? In suka samu dama sai su danne ku. Mu namun ne muke da masu wani irin hali daban. Kwanakin nan kaga wanda suka dinga min magana, "Malam, an mana kaza. Don Allah ku sa baki." Kullum abin da nake zuwa gare ni kenan. "Malam, ku sa baki. An danne mu." To me kuke son yi ne ni? Al'umma ce muke da ita ba ta kishin kanta da kanta. Ina shugabannin arewan suke? Ina magana wani Arewa Consultative Forum? Na'am, suna na mutane masu girma. To ku tsaya tsayin daka irin wannan mana. Sai zamanto sai 'yan kaɗan kawai. Sai ɗan mukami kawai na wani siyasa a baka, shikenan ka mance da makomar al'ummarka. Sun suka samu dama danne mu suke yi. Kuma ƙasanmu ce, yankinmu ne. Ba magana wani Character Commission, la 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 la. Su kawai nasu, tasu buƙata ce a gabansu misali. To na ce da su ya kamata ku sami manya 'yan siyasanmu ku ji hankalinsu. Malamai su yi magana. Wannan abu ne muhimmin gaske, kuma ku da watakil aka yi muku irin wannan ba wai ya tsaya a kanku ba ne. Ku ɗauka ba ku ba ne kawai, ya shafi makomar wannan yankin namu. So mu farka. Kana wani abu ɗaya na taɓa nasu yankin, za su cika duniya da rubuce-rubuce da lauyoyi. Arewan sai ka ji ta shuru, ba magana saboda kishin kai da nuna cewa an san zafin abin da ake ciki. Tafiya ta mulki, tafiya ta siyasa, ai tafiya ce ta a kasa abin kowane ɗan ƙasa ya samu haƙƙin da yake jin nashi ne. Ko ba haka ba? A samu wakilci na daidai da daidaito. Amma lokacin da wasu suke danne ku, naku ɗin masu aji, abin da ake kira due process duk ba a bin shi. In ka ji an yi magana Character Commission, to idan misali ko musulmi ne ya samu wata dama kuma akan daidai yake. Tamam, musulmi ba su magana saboda mun kasa haɗa kanmu mu tunkari wannan matsala ɗin. To ya kamata dukkaninmu, ina maimaita, da 'yan siyasa, da sarakuna, da 'yan kasuwa, da kowa da kowa, mu san inda kanmu ke mana ciwo. In ba haka ba, to sai ka iske cewa rabon naka ma baka same shi ba. Sai zama ta wata lacca da na yi a masallacin Annur a Abuja dab da azumi, nasu nasu ne, namu ma nasu ne. Kun gane Hausa? Nasu nasu ne, namu ma, saboda sakarcin mutum nasu ne. To Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu gyara, Allah ya ji kan manyanmu irin su Aminu Kano, irin su Sardauna, irin su misali Sa'adu Zungur, irin su Mai Martaba Sarkin Kano Ado da suka yi tsayuwa, irin su Tijjani Hashim da sauran manya waɗanda gaskiya sun nuna kishi, irin su Malam Aminu Kano da sauransu. To cikin 'yan siyasa mu ma akwai ire-iren waɗannan, ba a rasawa. Fatanmu mu tashi mu yi kishin kai, mu san ciwon kanmu. Allah ka sa mu farka daga bacci. Ina tambayoyin?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Allah ya ƙara nasara. Yake cewa, malam, akwai wata fatawa da take yawo kan cewa idan watan Ramadana ya kama, baya halarta namiji ya yi mu'amala aure da matarsa ko a rana ko a dare.
To wannan magana ta ci karo da aya mai lamba 187 a cikin sura ta 2. Domin a nan Allah ta'ala na cewa, "Uhilla lakum lailata siyamin rafathu ila hunna libasun lakum wa antum libasun lahun." Har zuwa ƙarshe, aya 187 cikin Baqara. Allah ta'ala yana cewa an halatta muku rafathu, jima'i shine rafathu. Allah ya hana muku ku rungumi matayenku a cikin dararen Ramadan. Wannan magana ina ta zo? Haka ta ginu ne akan rashin sani. A taƙaice, namiji ya kusanci matar shi mu'amala ta aure da daddare a watan Ramadan halal ne. Allah ne ya ba da lasisin haka. Amma da rana tsaka kata ko katau, kai ka san dama haramun ne wanda ya haka misali.
Na haka wannan magana ba ta da dalili a kuma kuskure ne. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Ya ƙara lafiya. Ya ce, malam, menene na matsayin hukuncin abin shaƙa da rana ana azumi a matsayin magani?
In na fahimci abin sha kamar inhaler kenan, za ka iske hanci ya toshe sai a dinga shaƙa. Wannan baya ɓata azumi. Saboda ba abinci ba ne. Kayi ne saboda kana da blockade, toshewa. Kana son toshewar ta tashi sai ka sa wannan abu ɗin. Wannan bai kai ka ce azumi ya ɓaci ba, tare da in akwai dabarar da za ka yi ba sai ka shaƙan ba ka yi haka. Amma ya zama maka larura sai ka shaƙa don ya gushe. Zance mafi kyau wannan ba zai yiwu a ce azumin mutum ya ɓaci ba, insha Allah. Syrup da mentholatum irin su aboniki, wannan mai ɗan karin zafin nan. Misali wannan babu laifi idan ka sa shi. An gane ko? Sun ƙare tambayoyi? To.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Malam, wani ya ce, malam, mun fahimci cewa Ƙur'anin da yake cikin waya ba za a ba shi hukuncin Ƙur'ani ba. To ga wanda da yake so ya yi hadda, zai iya shiga banɗaki da shi?
Zai iya mai?
Shiga banɗaki da waya.
Na'am.
Ya buɗe Ƙur'ani.
To, kafin nan wata tambaya ta zo amma muhimmiya ce, ko da dai daga Ghana tambayar ta zo, ya kamata na amsa ta. 'Yan uwa musulmi daga birnin Kumashi cewa kafin na amsa wannan tambayar a gurguje cewa menene hukuncin yin sujuda qabli ko ba'di a nafila? Suka ce su suna ganin kamar ai sujuda nan ana yi a sallar farilla ne kawai. Da farilla ce ke da gata da matsayi babba. To wannan magana malamai na ba su amsa ko shakka babu, alhamdulillah, amma magana sai daga muhimmiya ce musanta. Malamai sun yi magana a kai, fatawoyi da yawa, amma fatawar da ni na fi nutsuwa da ita fatawar al'allama Sheikh Abdulaziz bin Baz, cewa ai da farilla da nafila duwa ake yi wa. Yanda kake son Allah ya karɓa maka farilla, haka ma kake son ya karɓa maka mai nafila. Da haka idan aka samu tangarɗa a farilla, a yi ainihin remedial sujuda ta gyara, haka ita ma nafila ɗin. Misali muna sallar tarawih, raka'a farko sai liman ya miƙe, afwan, sai ya zauna. Ya kamata ya zauna? La. To sai ka kai mai tasbihi. In ya miƙe ya kawo raka'a ta biyu, kafin a sallame sai an yi sujuda wace iri? Ba'adi, dan yayi ƙari. Ga ta kuma nafila ce. Wannan magana tafi, amma wasu daga cikin malikiya sun dan bambanta tsakanin wannan da wannan. Amma magana mafi kyau, mafi gamewa insha Allah, yanda za ka yi sujuda gyara a farilla, haka ita ma nafila, domin Allah ta'ala dai kake bautawa, shi kake so ya karɓa maka. Sai tambaya ta ƙarshe a gurguje. Ita ce me? Me kace, me kace?
Ƙur'ani da yake.
Shikenan, Ƙur'ani da ke cikin mushafi, a cikin mushafi. Wannan shine abin da muka sani a asali. Amma wannan ba kuma zai yi ka ce Ƙur'ani da ke cikin waya ba Ƙur'ani ba ne. Shi ne. Saboda lafazin da ke nan shi ne ke cikin nan. Kawai ya zo a wani irin samfuri ne, wani irin salo na ci gaba da aka samu. Kaga mun gode ma Allah kan wannan ci gaban da aka samu. Dan akwai wayar da zaka ji ma kana buɗewa kamar kana buɗe takardar Ƙur'ani, sai ka ji fyat fyat kamar takardar Ƙur'ani, ko babu ne? To da haka misali ba za ka ce ba Ƙur'ani ba, sai dai bambancin yanda nake karanta wannan Ƙur'ani mai feji biyu ina ganin shi, wani kira ba zai shigo ya katse shi ba. A waya fa, kana sai ga kira ya zo, kuma in ka buɗe data sai ga talla ma ta zo talla. A turo ma wata baƙada mu sha ƙazama wata a san su misali. Amma a cikin Ƙur'ani ba za ka samu wannan misali. Ɗaya kenan. Na biyu, waya, in kana da Ƙur'ani a waya, to ba laifi ba ne don ka shiga ban ɗaki da shi. Tunda kai kana da abin da ka haddace a zuciyarka, mahaddacin Ƙur'ani laifi ne ya shiga ban ɗaki? Sai ka to yana da Ƙur'ani a ƙirjin shi, laifi ne kenan? La, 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 la. Abin da aka hana game da waya na sha faɗa. Kar ka sa karatun Ƙur'ani a matsayin ringtone. Wannan laifi ne.
Saboda dalilai guda biyar laifi ne. Dalili na farko, boyi-boyi. Dalili na biyu, kuɗin goro. Dalili na uku, wato ainihin na faɗi boyi-boyi ko? Na faɗi kuɗin goro kuma ƙazantarwa. Dalili na huɗu, datsewa. Dalili na biyar, rashin saurare. Wannan sun sa haramun ne ka sanya karatun wani malami a matsayin ringtone. Boyi-boyi kaza kaza kila na muku sharhi daga baya don mu samu Ƙur'anin, amma dai laifi ne ka abin nan. Saboda haka babu laifi don ka shiga ban ɗaki da wayarka da Ƙur'ani, in dai ba ka bari ba ne karatun na ta karatu a fili, ai kashewa kai ai. Tunda ka kashe babu laifi, amma Ƙur'ani kana da copy ɗin shi ka sa aljihu, la yajuz ka shiga ban ɗaki da shi. A fahimtum? Na'am? Zai iya karanta Ƙur'ani a ban ɗaki yana karantawa da waya? Ya za ka yi haka? Ai wurin babu munasabar ka buɗe Ƙur'ani ka karanta a cikin toilet? Ne na fahimce ka da kyau. Ka haƙura in ka zo waje ka karanta. Ai da ka shiga ka abin nan kawai. Ko kai abin da ka haddace zai yiwu kana tsuguno sannan ka dinga tilawa? Ai bai dace ba. Ka mutunta abin da kake karantawa mana. Allah sa an fahimta da kyau. Tambaya ta gaba. Sun ƙare. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا؟
Na'am.
أليس الله بأعلم بالشاكرين؟ وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم.
Wannan ita ce aya ta 53 daidai cikin wannan sura, suratu Al-An'am. Wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'din. Haka dai muke jarraba sashin su da sashi. Rayuwa dama akwai fitina, shine fatanna. Tsakanin masu kuɗi da marasa kuɗi akwai fitina. Malamai da almajirai jahilai akwai fitina. A gidan aure haka dai. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitna, sai ce atasbirun wa kana rabbuka basira, cikin suratu Al-Furqan. Mun sanya sashin ku da sashi gogayya, gasa, rigingimu da sauransu. An gane ko? To, amma a wannan gabar tsakanin kafirai da musulmi, su suna ganin su manya ne masu kuɗi a Makka. Ayin kuka lura, siyakin wannan ayar tana da alaƙa da ayar da ta wuce ne. Wala ta turdi. Na gaya muku kafiran Makka ne suka ce annabi ya kore daga cikin talakawa ko? Na faɗi mutum nawa? Dawa, dawa, dawa. Bilal, Suhaib. Bilal, Suhaib Rumi, Khabbab ibn al-Arat, da kuma wa? Salman al-Farisi. Suka ce waɗannan suna wari ya manyan Makka da mu. Nabi yunkuri, Allah ce kar ka yaka. To shine aya ta gaba take connecting ɗinka zuwa ga abin da ya wuce. Wa kadhalika, Allah ya ce to ai haka muka sanya sashi fitina ga sashi. Su manyan Makka suna ganin, mu da muke da kwandala a hannu, muke da matsayi, a ce mu zauna muna jin maganan manzo, sannan ga taka wurin, to kaga fitina ne. To akwai irin wannan fitina har yanzu nan.
Mai hali yana ganin shi wani kayan gabas mai ƙanshin ɗan goma ne, sai ya girman kai da toro koko. Domin Allah ya ce kalla innal insana la yatgha an ra'ahu. Shi duk mutum mai wadata yana da ɗagawa da girman ka, ganin ya wadata, sai wanda Allah ya kare ya tsare shi kawai. To shine irin abin da ya faru a nan game da su. Suna ganin cewa ya za a yi mace irin su Bilal, su Salman, su Khabbab, ina suke da abin duniya? Sai Allah ce haka muka sanya rayuwar fitina, kana ganin kafi wani kuma ya fi ka. Abubuwa huɗu Allah ya ɓoye cikin abu huɗu, bal abu guda biyar ne ma, biyar na cikin biyar. Ba zan kawo su duka ba, zan kawo muku biyu. Ɗaya don ya dace da wannan wata. Allah ya ɓoye abu guda biyar cikin abu guda biyar. Za ku ji biyu ne saboda suna da munasaba da karatunmu. Daga ciki Allah ya ɓoye Lailatul Qadri a goman ƙarshe, bai ce lokaci kaza ba ne, saboda a yi tagu a baza kwami a sa ragan nema. Domin da ka san ran kaza ga watan kaza ne daidai, sai in ta shirgan bacci na kawai, yana zuwa san wanke kafa in je nema. To Allah ya ɓoye a yi ta gwagwarmaya. Shi ne five things are hidden in five things. Biyar an ɓoye cikin biyar. Su biyar ne, amma na gaya muku ainihin nawa, zan gaya muku biyu, ukun inda lokaci kwaje su daga baya. Shi kuma na faɗa saboda dacewa da watan Ramadan. Muna gab da shiga lokacin baza kwami neman Lailatul Qadr. Allah ka samu dace. Sannan na biyar, Allah ya ɓoye ƙimar mutane cikin mu'amala. Allah kuwa, Allah kan ɓoye ƙimar mutane cikin mu'amala. Don karkare na wani saboda yana yawo cikin tsumma. Kila waliyin Allah ne. Inda zai ce Allah ka saukar da ruwa a Kano, wallahi sai Allah ya saukar saboda ainihin mutunta wannan mutumin. Kai ka ɗauka abin duniya, motar da kake hawa ko gida shine, ba nan take ba ai misali. Saboda Allah ya kan ɓoye ƙimar mutane cikin mu don karkare na kowa. Ina fata an gane ko? To su waɗannan kafiran Maka da yake ba imani ke gare su ba, sai suka rena waɗannan sahabbai irin su Bilal, irin su Khabbab, irin su Salman, irin su Suhaibur Rumi. Har na gaya muku ɗaya daga cikinsu akan sa shi ƙafa shi na reto ko? Wane ne? Khabbab. Wadda ta mallake shi ya sunanta? Ummu Anmar al-Qurashiyya. Tana da ƙwandala mai kauri a hannunta a lokacin. Sai da sa ai mai azaba har suka ce kitsan kafan shi ma kan narke kawai saboda ya imani. To Allah ya ce na sanya wannan ne fitina tsakaninsu, li yaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim, waɗannan ne za a ce Allah ya fifita su akan mu. Kajifa min bainina, su ne wai suka samu manzanci har suka riga mu imani. Wato wani lokaci hasadan dan me aka fara karɓan gaskiya su ba su fara ba. To wannan masifa tana nan cikin mutane a yau. Me yasa gaskiya sai wani ne ba ni ba? Ni ne dan wani jikan wani. To kar ka yadda wannan musifar ta dame ka. Idan gaskiya ce ta zo ko daga bakin yaro ɗan shekara 1 ne, in ma zai gaya maka, in dai gaskiya ce, kar ka kalle shi. Na girme shi, to ai ita kuma gaskiyar ta girme ka ai to. Annabi Suleiman bai ba da amsar fatawa ba? Wanda baban shi Annabi Dawud bai kai gare ta, fafahamnaha Suleiman. Sa duk lokacin da ita gaskiya ka kalli waye faɗe ta kafin karɓe ta, sunanka halakakki ai. Ko ba ku fahimce ni ba? Farfesan lissafi sai ce 5 a 9 da 5 70 ne. Wani yaro ya ce a'a, 5 a 9 da 5 ai 10 ne. Kuma yaron bai taɓa zuwa makarantar boko ba. Magana wa za mu bi? Ka bar Farfesa? Farfesan lissafi, professor of mathematics, ya ce da kai 5 a 9 da 5 70 ne. Sai ka ce eh, saboda girmanka da shekarunka haka ne. To ka zalunci gaskiya, kuma ka zalunci kanka da kanka, kai wasa da ƙwaƙwalwarka kenan, baka san inda ka dosa a rayuwa ba. Yaron nan ba za ka ce kai kai asuwa ba, baka je makaranta, sai mu ce a'a, ai tun da gaskiya ya faɗa, wala yuta'u alimun fi batili wal haqqu maqbulun wa in min jahili.
In ji Abdullahi na Gwandu don gaba Larabin Hausa. Wannan misali nake ba. To wannan kafiran Maka sun rasa irin wannan karatun da wannan ilimin, sai suke ce waɗannan ne Allah ya fifita sama da mu. Sai Allah ya ce alaisallahu bi a'lama bi shakirin. Yau Allah ba shi ba ne yafi sanin masu gode mai? Su sun gode mai, sun yi imani. Ku kuma kafirci ya akhara ku, ya mai da ku baya, kun zama jirgin dankaro. Saboda ba ta wannan ake ba. Kun fahimci saƙon da kyau? Sannan sai Allah ya ce mai aya ta gaba, ka karanta? Wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum. Idan masu imani da ayoyinmu suka zo gare ka ya manzon Allah, ce ne da su. Wannan Hausa ta yi ce ne ka ce, wace ce daidai a Hausa? Mu koma Hausa kuma, Hausawiyata. Ka ce, ce ne, gaya musu. Cikin ukun nan wace ce Hausa mai gaggiya? Duk ana amfani da su, kar ku wahalar da kanku. Illa iyaka yawanci ce ne ta fi shahara a Hausar mu ta Kano. Ko? Yawwa. Ka ce musu salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku. Ita gaisuwa kana iya sa alif wallam, assalamu alaikum. Ya halatta kuma ka nakkara ka ce salamun alaikum. Da haka suke cewa ita sallah muftatahatun bit takbir, muhtatamatun bit taslim. Wat taslim huwa salamu al mu'arraf bil alif wal lam. Sallah ana buɗe ta, ana kickstarting din sallah ne da Allahu akbar, ka buɗe ta. Ana kulle ta da assalamu alaikum. To amma sallah ba za ka ce salamun alaikum, sai ka sa alif wal lam. Shine suka ce al mu'arraf bil alif lam, ka ce assalamu alaikum. Amma sallama ta wajen sallah ya halatta ka ce salamun, ka cire alif wal lam. Kun gane? Amma ta cikin sallah sai ka sa alif lam, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Amma gaisuwa ta ka ce salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku. Ma'anan salam, Allahu akbar, aminci. Shi yasa musulunci addinin aminci ne. Aminci a zuci, aminci a ƙwaƙwalwa, aminci a mu'amala, aminci hatta a ci da sha, aminci a shiga banɗaki, aminci a fitowa, aminci mu'amala tsakaninka da wanda yake ba musulmi ba. Sai dai idan mu musulmi, Allah ya kiyaye, mun kauce ma'anar musulunci, muka yi abin da yake ba daidai ba, to sai mu ba masu gaba da musulunci dama su faɗi abin da suke so. Dama ya lafiya kura balantana ta sha giya. Dama suna Allah Allah ɗin, kuma sun samu dama misali. Araftun? To in ka haɗu da su ka ce salamun alaikum, kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Ubangiji ya wajabta ma kanshi rahma, domin shine arhamur rahimin. Mu yi laifin, mu yi sabon, sannan ce ya yafi. Allah ya wajabta ma kanshi rahma, ba wai dan akwai wani abu wanda yake wajibi akan Allah ba. Annahu, yanda lamar ma'anar rahamar, man amila minkum su'an bi jahala, duk wanda cikin ku ya aikata mummunan abu da jahilci, bai san laifi ba ne. Da jahilci ko da kuskure, mutum ne ya zo ɗaki yana da fridge da yake sa mineral da lemu da ruwa. Ashe wani ya je, a billah, ya aje mai giya a cikin fridge ɗinsa, shi bai sani ba. Yana dawowa ga tsananin zafin rana, kawai da ya buɗe sai ya ɗauko, bai ma kalla ba, sai ta ɗaɗa a baka. Ashe khamru ya sha. Allah kiyaye, ina ba da misali. Shin ya sha giya? Ina tambayar ku, ya sha giya? Ya yi haramun? A'a. Ya za ku ce ya sha giya ku ce bai haramun ba? Sai mu ce, a ina zuwa, ai ina zuwa, ai cewa ya haramun gaskiya ne, amma wani irin haramci kake nufi? Haramcin da ya cancanta a yi masa haddi? Sai mu ce a'a. Amma don haramun haramun ne mana, amma ba haramun da za a kama shi ba ne. Ko kuwa bai sani ba. To kaga wannan na baku misalin kuskure kenan, Allah ba zai kama shi ba.
Mutum ne da ya musulunta yau, muka ce to kame bakinka, kawai yana fita malam sai ya sha ruwa abin shi, saboda ya jahilci hukuncin musulunci. Sai ka ce kai ka daina, ba a haka, ko da yau ka musulunta, yi haƙuri kaka sake cin abinci. Shi ba kamar kai ba ne, kai gaba da baya musulmi ne, kai ba ka da uzuri in kai haka, amma shi fa. To shine Allah ta'ala ke cewa Allah ya rubuta ma kanshi rahama da jin kai. Duk wanda ya aikata aiki mummuna bi jahalatin, unintentionally, bisa jahilci, thumma taba, sannan yayi maza maza ya tuba. Nan bai ce wata ba ba, da sai fa'idantar da mai alfauriya. Thumma harful atafi yufidu tarahi, domin kaga za ce ah kaza ba kyau, haka ne, to na tuba. To jinkirin nan sai aka ce thumma taba, sannan ya tuba. Ita kuma tuba na da sharuɗa. Nadama kan abin da mutum yayi, annadamu ala ma fata, inji mai lahallari ko, wanniyatu Allah ya'uda ila dhanbin fima baqiya alaihi min umri. Na uku, wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'ata in kana mutalabisan biha. Sharuɗa uku ke tabbatar da tuba. Tuba sai ka ji kai abin nan ba daɗi, me yasa na yi? Na biyu, ka ce to daga yau ba ma wannan ba, ba zan sake koma kan wani zunubi ba. Na uku, shi laifin ka bar shi nan take, kar ka ce to tun da dama ai karanta ba ce, barin ƙarisa ɗaya in tuba. A'a, domin kafin ƙarisa kana iya mutuwa. Sai ka ƙara kuma sharaɗi na huɗu, idan akwai almazalimu labudda min raddil mazalim ila mustahiqiha. Wani an ɗauki kuɗin shi, an mai sata, to tuba tsakaninka da Allah ne dan ya hana, amma mai kaya sai ka maida mai, in ba ka bi tubanka bata cika ba. Wanda aikata aiki mummuna da jahilci sannan ya tuba, min ba'dihi, bayan haka, wa aslaha, ya gyatta, ya gyara, ya tada komada a tafiyar shi. Allah ka ba mu ikon haka. Fa annahu, lallai ce shi Ubangiji, lallai cewa shi Allah Ubangiji ghafurun fa'ulun rahimun fa'ilun, mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Wa kadhalika nufassilu ayat.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Wa kadhalika nufassilu ayat, haka muke fassala, haka muke yin daki-daki dangane da ayoyinmu. Ba abin da aka bar mana game da azumin Ramadan, menene ba a mana shari'a kai ba? Ayyaman ma'duda, faman komai ba abin da aka bari. Zakka mai ba mana tafsili ba. Aure, duk abin da Allah ya haramta to kuma sai baka mafita kuma ya taimake ka akai. Da ya haramta zina, mata huɗu ba su ishe ka ba. Fankihu ma taba lakum minan nisa. Ko bu gane ba ne? To da ya haramta cin mushe, to duk ragunan garin ku ka cinye ne to? Shi ma ragon in mushe ne ba za ka ci ba, je ka yanka mana. Ba a taɓa haramta maka wani abu ba face baka mafita cikin halal. Da Allah ya haramta riba sai halatta me? Wa ahallallahu al-bai'a. Babu wata ƙofa da aka kulle maka face an baka mabu. To shedan sai zo ya tare maka ƙofar halal ne, ya ƙawata maka mugu din, saboda so yake kai ka ƙasa, saboda mugunta irin tashi. Shi yasa Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, cikin suratul Fatir aya ta 6. Ba abin da za a haramta face ka samu. In waƙa kake jin daɗi, a'a, ce ka sauri Qur'ani mana na makaranta da Allah ya ba su sauti, ba ka sanan da yawa ba. Ka je ka saurari anashir irin na musulunci masu ma'ana ba. Ka je ka saurari rera waƙe na wato lamiya na Imam al-Wardi wanda Zafar na Tifat ya rera, inda ya ka fahimci Arabiya da kyau, ka ji daɗin waƙen. Saboda haka, amma ka zo ana music kana gida kai sai ka ce ka dangare dangwala gwada kana kaɗa kaɗa, menene amfanin shi misali? Ba abin da aka haramta maka Face an baka mafita. An gane ko? To shine Allah yake bayanin ayoyi daki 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 daki. A aure ga lafazin da za ka yi. In ka ce wance tafi gidanku, ana faɗa kwanaki. Tafi gidanku saki ne? Ba saki ba ne? Akwai bayani daki daki. In kika sake fita daga ɗakin nan naki, na sake ki. Kuma ka faɗi wannan maganan ne lokacin da ta je unguwa ba da yardar ka ba, ranka ya ɓaci ka gaya mata haka. Kalli maganar ka fa, in kika sake fita daga ɗakinki. To kuma sai ta fita daga ɗakin ta je kicin. Yaya, ta saku? Ta saku? A'a, to ai shi ya ce in kika sake fita daga ɗakin ki. A wani context sai maganan? Saboda ta je unguwa ne ran shi ya ɓaci, to kuma unguwa ai ba ma ɗaki ba, har gida ma an fita ai. To sai ya faɗi magana, in kika sake fita daga ɗakin ki, kin saku. Sai ta fita daga ɗaki ta je kuma ta yi maka abinci, ta je kicin. Kicin ai ba ɗakin ta ba ne. To ta saku? Ba ta saku ba? Ai ba ta saku ba ai. Saboda sai mu ce shi manufar shi, ku kalli me ya koro wancan maganar. Amma in ka tafi akan gazagurin lafazin da yi, sai ka sake ta ba gaira ba dalili. To shine komai daki daki ne, shari'a ba ta bar mu cikin duhu ba. Musulunci kenan. Ba abin da ya bari. In kaga musulmi ya zama jahili, shi ya so. Allah kuwa. Malamai mutawaffirun. Bayan da za ka ce ka zama jahili, ba wanda ake masa wahayi cikinmu. Abinda duk na karanta na kai ma za ka iya karanta ka fahimce shi. Illa iyaka ka bi proper channel. Nemo ilimi daga gun malamai da sauransu misali. Matasa, ina kira gare ku gaba ɗaya, ku dage ma neman ilimin addini domin ku sojojin Annabi Muhammad ne. Bisa manhaji mai kyau, bisa tsari mai kyau. Haka muke bayanin ayoyi daki-daki. Walitastabina sabilul mujrimin. Saboda hanyoyin maɓarnata ta bayyana ƙarara. Masu halatta haram su ne mujrimin, ku ƙyale hanyarsu. Masu halatta riba, ku fita harkarsu. Masu halatta kaza, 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 duk ku rabu da su. Saboda Allah ce mun yi bayanin ayoyi daki-daki don ku gane. Saboda hanyoyin masu laifi, criminals, su bayyana gare ku don ku gane mafita. Allah ka samu ƙara ganewa. Aya ta gaba.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله. قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
Ƙul, gaya musu, inni, ni ɗin nan, nuhitu, an hane ni. An hane ni. Wannan a Arabiya ana kiransu me? Almabni? Na'am? Lil majhul. An gina alal maf'uliyya. Nuhitu, an hane ni. Yanzu kamar na ce da kai an share ɗaki. Da bambanci da ya share ɗaki? Eh? An share ɗaki, an san waye aikin? To shi ne mabnil majhul kenan. An gane ko? Shi suke kira a nahawun Turanci passive voice, passive. Amma ya share ɗakin suna kiran shi a nahawun Turanci active voice. Ma'ana ya share ɗakin, an san wanda ya aiki. Lil fa'il kenan. Amma an share fa lil majhul. Wanne yafi ƙarfi? Wanda yake active, an sani ƙarara. To a nan ni an hane ni, wane ne ke yin hanin? Allahu Rabbul Alamin. Yanzu na ce da an umarce mu da azumi. Ai kai ka san ba gwamnatin ƙasar mu ta umarce mu, Allah ne da kanshi ya umarce mu. Saboda aya ta 183 cikin Baqara. Kutiba alaikumus siyam. Araftum? Saboda ne Allah ta'ala yake cewa gaya musu ya manzon Allah, ni an hane ni an a'budu alladhina tad'una min dunillah. An hana ni na bauta ma allolin da kuke bautawa ba Allah ba. Tun farkon musulunci haka annabi ya gaya musu. Lokacin Annabi ya fara da'awa a Makka, mutum nawa ne musulmi duka a lokacin? Lokacin da annabi ya fara da'awa, mutum huɗu ne duka duka a duniya musulmi. Duka mutum huɗu ne kacal.
In ka cire Annabi shi da kanshi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar, Nana Khadija, Ali ibn Abi Talib, su kenan. La ilaha illallah. To watan wataran sai Sayyidina Abubakar, to yana da abokanai da yawa. Sayyidina Usman abokin shi ne, Usman bai musulunta ba lokaci. Sai suka zauna. Abubakar sai ce, Uthman, wani wani, ina kiranku ku yi imani da manzon da Allah ya aiko. Ya ce, manzo wane ne? Sai ce Muhammad Abdullah. Ce Muhammad me yake kira? Mu bauta ma Allah ɗaya. Ce Abubakar, yanzu mu bar abin da iyayenmu ke kai? Abu ne baƙo gare su. Ya ce wallahi ina gaya muku shi ne daidai. Yana kira zuwa ga a kaɗaita Allah, a tantance tauhidi gawa, kuma mu yadda shi manzon Allah ne. Ya ce ina son gaya maka ya Uthman, ni na yi imani. Malam, magana kaman wasa, sai wannan kira na Sayyidina Abubakar sai ya gayyato mutum shida: Uthman ibn Affan, Uthman ibn Maz'un, Abu Talha, Az-Zubair, Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Abi Waqqas. Shidan nan hada da hudun farko. To in kana neman ainihin foundational stone, to su ne waɗannan. In Ƙur'ani ya ce wasabiqun al-awwalun, su ne waɗannan. Ta yanzu waɗannan masu daraja farko da suka ci kwakwa, a ce ba su da daraja ga wanda ke da imani. Amma to a irin wannan lokacin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an hane ni in bauta ma waɗanda kuke ba Allah ba. Ƙul, gaya musu, la attabi ahwa'akum, ba zan bi son zuciyarku ba. Qad dalaltu, yau na ɓace kenan, na ɓace idan a wannan lokacin. Qad lalle na ɓace kenan a lokacin in dai har zan bi son zuciyarku kenan. Wa ma ana min almutin, ban kasance cikin shiryayyu ba. Amma tunda Allah ya shiryar da ni, ai ba zan koma kan bautar gunki ba. Ku ji fa saƙo a madarashi a farkon musulunci. Inda na waqt kuka lokaci fadl, aya ta gaba.
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به.
Na'am.
ما عندي ما تستعجلون به، إن الحكم إلا لله، يقص الحق وهو خير الفاصلين.
Wannan ita ce aya mai lamba 57 daidai cikin wannan sura mai lamba 6. Ƙul, gaya musu, inni ala bayyinatin min rabbi. Yau aini ala bayyinatin, ina kan bayyananniyar hujja, ina kan dalili na ƙarara, ba daga wurina ba ne, min rabbi, daga Ubangiji na. Kenan ba ni da matsala, dan ina tafiya ne akan hanya ɗoɗar. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wanta ba wa subhanallah wa ma ana min mushrikin. Suratu Yusuf aya 108. Cewa akan hanya nake wadda take miƙaƙƙiya. Wa kadzabtum bih, ko da dai kun ta hanyar da nake kai, khalas, ku sani ma indi ma tasta'jiluna bihi, yau ai bani da abin da kuke nema a gaggauta muku na azaba, ba hannuna yake ba. Ma tasta'jiluna bihi, abin da kuke nema a gaggauta muku na azaba ba hannuna yake ba. Ni dai abin da zan iya in yadda saƙon, kuma na yi wannan. Inil hukmu illa lillah, hukunci a hannun Allah yake. Ya qussul haqq, Allah shi ke bayani daki daki daki, shine qussul haqq. Daga qassa ya qussu mai qasasan, kuka ce qassan. Nahnu naqus alayka ahsanal qasasi. Qassa yaqussu qassan, qassa yaqussu qasasan. اللغة العربية fa'a yaf'u fa'an. Wannan shine al-mizan sarfi. Araftum? Allah shine ke kassawa, ke bayanin gaskiya daki daki. Wa huwa khairul fasilin. Allah shine mafi alkhairin masu yin warawara. Ai kun san warawara? Yawa. Bahaushe in ya ce wara ya tsaya, to abinci ne. Mun san da haka? Ko ba ku sani ba ne? Duk Bahaushe in ya ce wara, To abinci ne, amma in ya ce wara-wara to ba abinci ba ne. Yana nufin komai a zanzara shi filla-filla kenan. Araftun? To Allah shi ne mafi alkhairin iya bayyana komai ƙarara. Fihi ayatun bayyana Qur'ani kenan. Ayoyi daki daki. Qul, gaya musu, hal qaratum? Iqra.
قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين.
Qul ce ne, qul gaya musu, qul ka faɗa, qul ka faɗi. Cewa lau anna indi ma tasta'jiluna bih, yoda ina da abin da kuke nema a gaggauta muku na azaba, kuna ƙalubale kawo azabar, ya ce da a wuri na yake, da an gama, da an wuce wurin, shine laqudiyal amru, da wata magana ake ba wannan ba. Baini wa bainakum, tsakanina da ku, amma babu komai. Wallahu a'lamu bizzalimin, Allah shine mafi sani kan waɗanda suke azzalumi. Allahumma la taj'alna min adh-dhalimin. Aya ta gaba.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو.
Ya salam.
ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Wannan aya ta 59 kenan daidai cikin wannan sura Al-An'am. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Wa indahu, wannan suna kiran shi aljar wal majrur. Ind na fa'idar da zarful makan ne. A wurin Allah ne kadai mabuɗai na gaibi suke. Gaibi na da mabuɗai guda nawa? Biyar. Za ka samu waɗannan cikin sura mai lamba 30 aya 34, last aya. Wa zai kawo mana su? Suratul Luqman. To, ina jin ka Adam. Ngo karanta mu je. Karanta ko aje? Karanta, karanta.
إن الله عنده علم الغيب الساعة.
La, la, sake.
إن الله عنده علم الغيب الساعة.
La. Wa zai taimake shi?
إن الله عنده علم الغيب الساعة.
La. Kawo, kawo, kawo. Hai ƙoƙari. Cikin 10 na baka huɗu. Wa zai kawo? To, a rama kawo mana su.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت.
Masha Allah. Masha Allah. Allah. To kaga wannan ita ce aya mai lamba 34 a cikin sura ta 31, suratul Luqman. Ta fassara maka aya ta 59 a cikin suratu Al-An'am. Nan Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaib. A wurin Allah ne kadai the keys to the unknown, mabuɗan gaibi suke. Waɗanne ne gaibin? Shine kuka ji a wannan aya. Inna Allaha indahu ilmu sa'ah wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut inna Allaha alimun khabir. Inna Allaha indahu ilmu sa'a. Key number one. Ilimin kiyama yaushe ne ne a gun Allah kawai yake. Duk aje a dawo wanda ya ce daga kaza ne ƙarya yake kawai. Reverend Jim Jones a Guyana, Latin America, ya taɓa gaya mabiyan shi, malamin coci, ya musu ƙarya. Ya ce zai kiyama ran kaza ga watan kaza. Kun san me ya faru? Mabiyan shi da yawa suka dinga watsi da kayayyakinsu. Suka ce ai kiyama ta zo, kuma ranar ta zo kiyama ba ta zo ba. Saboda ba wanda ya san ranar kiyama.
Fima anta min dhikra ila rabbika. So Allah shine ya san lokacin gaibi. Na biyu, wa ya'lamu ma fil arham. Allah shi haka ne? Wa yunzil ghaith, Allah shi ke saukar da ruwa al ghaith. Yaushe ne ne? Ba wani meteorologist ko geographer da zai gaya maka za babu. Alamu kawai Allah ke bayarwa. Shi yasa masu abin da ake kira, na'am, hasashen yanayi, ku yi hasashen ku kawai. Amma haƙiƙanin yaushe ruwa. Na uku fa, ya san abin da ke cikin ma fil arham, abin da ke cikin mahaifa. Bai ce man ba, lura, ma ya ce, don kar ka ce to ai likita yanzu ta hanyar scanning machine zai iya gano namiji ko mace. So kuma sai me? Ai shi likita kawai canke-canke yayi, kuma ma ne ba man ba. To je ka, likita ya gano ɗa namiji za a haifa, to likita zai shekara nawa kafin ya mutu? Gaya mana, wace ce matar shi, Mr. Likita, nan gaba? Zai farin gashi nawa kafin ya mutu likita? Loma nawa zai ci? Gaya mana likita. Zai yi hawaye sau nawa? Ai kaga waye san wannan in ba Allah ba? To kaga ashe likita kawai ɗagogo-rago ne. Machine ya nuna mai, kuma ba lallai ba ne kasance ma haka. To shine ma fil arham. Na uku fa, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. Babu wata rai da ta san me za ta yi gobe. Babu. Shi yasa baya halatta ka ce gobe zan je Lagos, ba zan tashi da azumi ba. A'a, ka bari goben ta yi tukun, ka kama hanya tukun. Kai kana magana kai ka tashi ba za ka yi azumi, kuma da safe a kwashi gawanka, ina magana goben naka ke misali? Kar ka yi ma Allah shishigi. Ai gobe gobe zan je gona, gobe gobe ka zo, ka zo, ka zo. Kuma sai a waye gari sai kuma Allah canza maka shawara. A ce da kai ana neman ka a Abuja, sai ka ce ka fasa. Ina goben naka to? So kada mu nemi Allah shishigi. Shine rai bata san me za ta yi gobe ba. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika illa menene? An yasha Allah. Wadhkur rabbaka idha nasa. Ka ce insha Allah. Ko ruwa ka ce zan sha ruwa insha Allah. Na ƙarshe, wa ma tadri nafsin bi ayyi tamut. Kowace rai bata san aina za ta mutu ba. A iya haifanka a Kano, ka girma a Kano, baka taɓa zuwa ko ina ba. Cap sai ka je umra kuma ka mutu can. Madalla da irin wannan mutuwa. Ko kuwa? Ka tashi a Kano, ka girma a Kano, sai mutuwa ta zo, sai ka je Enugu. A ya inna lillahi, ba ƙasar Allah ba ce. Ko? A Enugu akwai musulmi, akwai 'yan uwa da yawa. Je ka Uwani Islamic Center a Enugu. Na tafi last February, 'yan uwa ne masu son addini. Kawai nuna mana bambanci, can Madina kace, can kuma misali. Amma duk ƙasa ba ta Allah ba ce. To saboda haka ne waɗannan su ne mabuɗan gaibin nan guda biyar. Dan akwai wani bacci da aka ce ɗaya daga cikin malamai ya yi ba da lokaci ba, sai ya ga mala'ikan mutuwa a baccin shi, ko Imam Malik ne? Sai ce saura min kwana nawa, sai mishi haka. Nawa kenan? Da ya farka sai ya tsorata, sai je gun Al Muhammad bin Sirin. Ya ce, ya Imam, wallahi ra'aitu fil manam kaza. Sai ce ai mala'ikan mutuwa yana gaya maka wannan tambayar ta yaushe zaka mutu na cikin gaibi guda biyar da ka karanto su, wanda ba wanda ya sani illallah. Sai koro aya ɗin. Saboda wa indahu, agun Ubangiji ne mafatihul ghaib, la ilma illa, ba wanda ya sani sai shi. Allah kuma ya san ma fil barri wal bahar. Albar tudu, ya san abin da ke kan tudu, adadin dabbobin tudu Allah ya san su. Wal bahr, dabbobin kogi ko kace teku. Wa ma tasqutu min waraqatin, babu wata waraka, ganye. Yanzu ga bishiyoyi nan, ganye ya yanko ya faɗo, wallahi da sanin Allah. Allah. Ganyen mangoro in ya faɗo, kar ka ɗauka ya faɗo ne incidentally. No, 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 no. Abin Allah ya riga ya tsara haka. Ran kaza, ga watan kaza, minti kaza, ganye zai faɗo. La ilaha illallah. Kamar da kowanne muke faɗi ya mutu. A lokaci ne. Allah ka ba mu sa'an zuwa. Illa ya face ya almu, Allah ya sani. Wala habbatin, babu wata ƙwaya, fi zulumati lar, da za ta faɗo cikin duhun dare, ko kace duhunnan dare, wala ratbin, daɗa ko wani abu wanda yake ɗanye, Wala yabisin ko busasshe, duk ba sa motsi, ba sa kasancewa, illa fi kitabin mubin. Face dukkaninsu suna cikin littafi, wannan kundi wanda yake karar ne, shine Allahul Mahfuz. Barakallahu li wa lakum fi rabbul alamin. Allah ya mana albarkacin Qur'ani, Allah ka samu dace, Allah ya ɗaukake mu, Allah ya ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Ya Allah, bayinka ne dukkanin mun zo jin littafin ka, Allah ka yi mu kowa albarka. Kowa da bukatan shi Allah ka biya mai, kowa da akwai abin da yake tsoro Allah ka aje mai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun amsan walhamdulillahi rabbil alamin.